Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina so ku bani wannan amsa a comment section. Shin wa'annan mutanen, bayan kun kalli bidiyon matan nan da zan dora muku?
Wa inna ilaihi rajiun. Jama'a, update na Shatu kuma. Shatu, Shatu, have you out of your sense? Shatu, have you a drugs abuse? My family planning, an saba ce muku sai kun tura kuɗi za a tura muku update. To this is lie. Wanda ya ce muku sai kun tura kuɗi, ku zage shi. Jama'a, ku zo, zan tura muku free, ku yi following, ku yi deliver. Shatu, she is leaking her family planning, she is massing her family planning. Shatu, are you drugs abuse? Shatu, ni kan me ke shigan kwakwalwanku? My family planning, this update go shock you.
Cikakken bayani dangane da fitar bidiyon Shatu, update ɗinta kenan, ku tsaya ku kalla.
Babu wata doka a Najeriya da ta ba ma 'yan Hisba daman su karɓi wayanka su yi bincike, ba ma 'yan Hisba ba, kowace hukuma, su yi bincike a wayanka da ƙarfi da yaji unauthorized. Bari har su yi detaining na wannan wayan kwana ɗaya, bari har sati. 'Yan Hisba, kun ci amanan wannan yarinya. 'Yan Hisba, kun wulakanta wannan yarinya. Kun tozarta ta. Ba sai an je lahira ba, 'yan Hisba, tun a gidan duniya a dokokin ƙasar Hisba kun yi laifi. 'Yan Hisban jihar Yobe. Ku duba 'yan Hisban Kano, ba za ku taɓa jin sun kama mutum sun mara irin wannan abun ba, wallahi wallahi. 'Yan Hisban da ka ɗauka ba ma Hisba a Kano yanzu, amma kuma suna nan suna aikin su. 'Yan Hisban jihar Yobe, bancin kun kama wannan yarinyar kun yi detaining ɗinta, maimako ku nuna ma, kun kira mamanta, maimako ku nuna mata abun da ta muku, sai kuka ɗauko wasu abubuwa daban da kuke zuwa kuke bincikowa wannan. Shin kun san cewa duk wani abun da ya fita a wayan nan, wayan grace of sati 2 kuka ɗauki wannan wayan, kun san cewa laifin ku ne? You have to take responsibility for that. Ko a dokan ƙasa. Sannan da ku a sa ta wai ta rubuta undertaking cewa ba za ta yi magana, ba za ta fito ta yi magana akan abun da kuka mata ba.
Wai yanzu jama'a, saboda Allah da Annabi, kaman jira ake kai wani mugun abu, kaman jira ake wani mugun abu ya faru da kai. Wai yanzu jiya jama'a da daddare wai har tura street ake da yarinyar nan. Ku yanzu har wannan mugun abun ya samu mutum, wai har street kuke turawa da shi? Saboda Allah da Annabi, yan Snapchat, har street kuke turawa da mutum? Allah sarki duniya. Daɗinta Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Kuma kuna da ƙanni ba, ba ku san me ƙannunku suke yi ba. Na rantsa da girman Allah, ku wataƙilan ma ƙannunku hotspot ake da su. Hotspot, kun dai san hotspot ko? Na faɗa daidai? Wataƙila ƙannunku hotspot ake da su. Saboda Allah da Annabi, ni mutane kuna bani mamaki. Irin like ko da yake ita ma yariyan ko abin bai ma dame ta ba, ko a jikinta ta sa waƙoƙinta. Na ji jiya ta sa "Umma umma ki gaya wa makiya don Allah".
A gaskiya wa'annan sababbin garuruwan da ake ƙirƙiro Hisba, irin wulakanci da tozarcin da suke wa mutane, wallahi tallahi yayi yawa. Wulakancin yayi yawa, cin zarafin yayi yawa. Ku duba wannan ya da irin wulakancin da aka mata a lokacin da yan Hisban nan suka zo suka ɗauke ta. Fa yare na ba wani bidiyo ta yi ta zagi Hisba ba. Kawai fitowa ta yi tana cewa Hisba a Damaturu a how now me ka me take tafa, irin it's just something like kamar magana ne. Amma haka kuri yan Hisban nan sun je sun kama ta, sun mata mugun duka, sun ci zarafinta, wanda da ƙarshe ma sanda suka karɓi wayar ta kusan sati. Me kai yan Hisba ma karɓan wayar mutum wayar bincike a kai? Kai dan Hisba, waye kai da za ka karɓi wayar mutum wai ka je kana bincike? Me za ka binciko? Police, soja, immigration, custom duk ba shi da hurumin da zai karɓi wayan ka yi bincike a ciki, sai wani useless dan Hisba dan sa kai. Gaskiya ya kamata mahukunta humara su shiga cikin wannan case ɗin, saboda yan Hisban nan suna cewa mutane mutunci ba gaira ba dalili, suna takura mu bayan Allah. Da yarinya ta fito ta yi magana, ba ta yi zage ba, ta yi cin mutunci ba kanta, ta yi wani bidiyo na batsa ko wani abu ba, kawai an kama ta, an zo an mata, kana ganin fuska yaran nan kasa an dake ta a ranar. Allah ya sa mu dace.
Kar ku ga na ɗaura ɗan kwali kamar wata tsohuwar magajiyar gidan karuwai, wallahi ba haka ba ne. Yauwa, wannan bidiyon da zan yi, bidiyo na ƙarshe da zan yi akan Shatu, jama'a, wallahi kuwa. Shatu, dan Allah dan Annabi, inda hali ki ɗauke kafanki daga kan social media, especially TikTok, yar uwa. Dan Allah dan Annabi, in zaki iya ko dan Allah, ba dan halin mu ba, ki yi haƙuri ki ɗaga ma media kafa tukunna na wasu 'yan kwanaki, sannan ki dawo. Wani abu da yake cimin rai, wai da kayi scrolling, duk wanda ya yi magana akan yariyan nan ko, wai sai ka ga mutum ya yi screenshot ɗin daidai ƙirjinta ya sa a comment section. Maybe kana da kanuwa, in baka da kanuwa kana da yariyan yaya, in baka da yariyan yaya, dole dai a gidanku dai akwai mace. Akwai mace dole a cikin gidanku. To su hotspot ma ake da su, ba ku sani ba. Tata ce ta fito fili.
Ta ce ta fito fili, to kanninku hotspot ake da su wallahi. Shatu, dan Allah. Kun san me Shatu ta ce? Ta ce Hisba a Damaturu a sauna. Allah sarki, to an samu wani tsinanne. An samu wani shafaffe da mai matsiyaci ya fitar da update ɗin yariyar nan. Ya fitar da bidiyon tsiraicinta. To ni Shatu, a matsayina na fans ɗinki, bana alfahari da wannan abun, kuma Allah da sai Allah ya yi gaggawan fitan maki da haƙƙinki. Ko waye, ko namiji ko mace ƴar uwanki, duk wanda ya maki wannan abu, wallahi sai Allah ya fitar maki da haƙƙi. In dai baki da haƙƙinsa, wallahi sai Allah ya fitar maki da haƙƙinki. Jama'a, yanzu mutane ba abin yadda ba ne. Yarinyar nan ko gama trending bata gama yi ba na wannan Hisba a Damaturu as how now. Saboda Allah da Annabi, yanzu kawai mu dinga cin karo da bidiyon tsiraicinta. Ba dan Allah dan Annabi, mu makan mu adalci mana, mu tuna fa tana da iyaye, iyayenta za su ga wannan abin. Ba fa tura ma wani kai ba, wayar ta kuka ɗauka kuka tura.
Update ɗin Shatu ya fita. Idan ni fa ga yadda labari ya zo mini cewa aka yi 'yan Hisban da suka kama ta ne su ne suka fitar da wannan update ɗin nata. Domin tantance gaskiya, hakan yasa na garzaya a page ɗinta, kuma sai can na ci karo da wannan rubutun inda take cewa an kama ni kuma aka yi min barazana har aka tilasta min yin wannan bidiyon tare da wallafa shi. Ban yi hakan da son rai ba, abin da ya faru ya kasance take haƙƙina ne. Ina neman taimakon doka kuma na kai rahoton wannan lamarin ga hukumomin da suka dace. Mun yi yarjejeniya cewa abin da ya faru ba za a sake yin irin wannan ba domin in samu wayata daga gare ku, amma abin da nake tambaya shine me yasa za ku sake yin bidiyo a kaina kuma ku yi amfani da hotona a ciki bayan duk trending inda kuke so ku yi a kaina kun yi, har yanzu bai ishe ku ba? To na fahimta.
Ya kamata fa a ɗaga murya fa akan case ɗin nan fa. Yarinyar nan fa an cuce ta, an zalunce ta, an fitar da update ɗinta, kuma da sa hannun 'yan Hizba aka saki update ɗin yarinyar nan. Can you imagine idan kanwar ka ce ko yaya ka, ya zaka ji? Mu dai har kullum muna kira ga gwamnati a yi adalci, saboda ba mu da ƙarfin da za mu faɗa a ji. Amma insha Allah ba za mu gaza gurin nema wa wanda aka zalunta haƙƙinsa ba. Tabbas yarinyar nan, a binciki case ɗinta. Ta yi rubutu kamar haka. A cikin rubutunta ta bayyana cewa an umarce ta da dole sai ta yi shiru, kar ta bayyana wa kowa komai. Wannan case ɗin fa ba ƙaramin case bane ba.
Jama'a, ita ma wannan yarinyar sun yanka mata akuya, wai update ɗinta ya fita. Yarinya karama, ni haka kawai ma yarinyar tausayi take bani wallahi in naga bidiyoyinta. Barantana kuma yanzu update kuna nema ku kashe wa yarinya future. Inna lillahi wa inna. Future ta kuke so ku kashe. Domin fitar wannan, in dai da gaske ne fitar update ɗin nan, yarinyar nan kun cutar da ita, kun zalunce ta. Yarinya mai ƙananan shekaru kuna nema ku kashe mata rayuwa. Wato na rasa wannan bala'in na fitar update a TikTok yaushe zai zo ƙarshe. Duk wacce update ɗinta ya fita, wallahi abar tausayi ce. Ko da yanzu abun bai dame ta ba, wallahi nan gaba sai ta zauna ta yi kuka, in ana na jini sai ta yi. Yanzu likatu wannan ƙaramar yarinyar bata wuce shekara 14, 15, 16 ba. Kuna nema ku kashe mata future. La ilaha illallah. Kai, jikina duk yayi November, December, ga sha August muke. Dan Allah dan Annabi, masu fitar da update ɗin nan, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wannan bala'in da me yayi kama wannan ƙaramar yarinyar shekara 14, 15, 16? Kai kai, Allah ya raba mu da sharrin TikTok. Kaji, Allah samu dace.
'Yan Hizba na garin Damaturu, in har da gaske ne wannan zargin da ake na cewar bidiyon wannan yarinyar ya fita ne daga ɓangaren ku, to lalle kun aikata babban kuskure. In kuma ba daga ɓangaren ku ya fita ba, ina ganin is your responsibility, dole ku fito ku barranta kanku da wannan zargin da al'umma suke yi. In kuma bincike ya tabbatar da cewar bidiyon nan ya fita daga ɓangaren ku ne, to lallai gwamnatin jihar Yobe, hakki ne akan ki ki rushe wannan Hizba ɗin, domin abin da suka aikata ba aikin Hizba ba ne. Hakika cin zarafi ne da cin mutuncin wannan yarinyar da kuma kashe mata image ɗinta gaba ɗaya. An yi damage ɗin image ɗinta. Babu wata doka da ta bawa Hizba dama cewar in sun kama ka su ɗau wayar ka su kama bincike. Babu wannan, babu dalili. Ko kotu, ko in ce ko 'yan sanda, sai da court order suke da damar da za su binciki wayar mai laifi. Don haka wannan yarinyar bidiyo kawai ta yi.
Aka kira ta, wai kawai ta ce 'yan Hizbar jihar Yobe a sawu ne ko menene, aka kama ta. Sannan ana zargin wannan bidiyon daga ɓangaren ku ya fita. Lalle in daga ɓangaren ku ya fita, 'yan Hizba na garin Yobe, kun yi kuskure. Sannan in ba daga ɓangaren ku ya fita ba, ku fito ku barranta kanku daga wannan. Sannan ku kuma mata masu yin bidiyo, ku yi bidiyon jikinku kawai ku bar shi a wayarku. Wannan ba wayewa ba ce. Ina wayewa a wannan? Jikinki, ke da jikinki sai kin yi bidiyo kin ajiye a waya? Wannan wani irin ƙauyanci ne? Ya kamata mata ku waye. Wayar ku privacy ɗinku ne. Don haka al'ummar da suka yi wannan abun sun yi babban kuskure. 'Yan Hizba na garin Yobe, wannan zargi ƙarara 100% ku ake zargi da fitar wannan bidiyon. Don haka ku fito ku barranta kanku, ko kuma al'umma ci gaba da tunanin ku kuka aikata wannan abu. Allah ya sa mu dace.